Da Annabi Musa ya je gare su. Shi ya sanya ma'ana Allah yake cewa wa Qaruna wa Fir'auna wa Haman wa laqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin. Allah ce da Qaruna da Fir'auna da Haman, haƙiƙa Annabi Musa ya zo musu da hujjoji bayyanannu, suka yi girman kai ban ƙasa. Allah ce ba su kasance masu kubcewa ba, masu rigayi ba. Allah ta'ala ya kama su ya kuma halaka su. Allah ce falamma ja'ahum.
فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه، قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد.
Falamma ja'ahum bil haqqi, yayin da Annabi Musa ya zo musu da gaskiya min indina, daga gurinmu, qalu, sai Fir'auna ya ce, ko sai suka ce, uqtulu abna alladhina amanu ma'ahu, ku kashe ‘ya'ya maza na waɗanda suka yi imani da shi Annabi Musa, wastahyau nisa'ahu, ku ƙyale ‘ya'yansu mata, kar ku taɓa su, ku bar su da ransu, kar ku kusance su. Allah ce wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Kaidin kafirai da makircinsu bai kasance ba a bakin komai sai cikin bata. Wannan kisa da Fir'aunu ya ce a kashe ‘ya'yan waɗanda suka yi imani da Annabi Musa, ‘ya'yansu maza a rabu da ‘ya'yansu mata, wannan kisan ba shi ne wancan na farko ba, domin aika mun aihuwar Annabi Musa, Fir'auna ya karkashe ‘ya'ya maza na Bani Isra'ila. To wannan kisan ba shi ne wancan ba, ya yi kisa wancan don kada a haifi Annabi Musa. Bayan an haifi Annabi Musa kuma ya zama annabi, sannan Fir'auna ya ƙara kashe ‘ya'yan Banu Isra'ila waɗanda suka yi imani da Annabi Musa alaihi salam. Shi sa Alhafiz Ibn Kasir ke cewa hadha amrun thanin min Fir'aun, wannan wani umarni ne na biyu daga Fir'auna bi qatli dhukuri Bani Isra'il, na cewa ya kama ‘ya'ya maza na Bani Isra'ila ya karkashe su. Amma al'awwal, ya ce amma umarni na farko, fa kana li ajali lihtiraz min wujudi Musa, yayi ne a lokacin saboda wai kada a haifi Annabi Musa, shine yasa aka yi ta karkashe ‘ya'ya maza. Inna Fir'auna ala fil ardi waja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Wannan shine na farko da aka ce masa za a haifi wani yaro cikin Bani Isra'ila, shi zai zama sanadiyar raba ka da mulki. Sai ce to a bincika duk Bani Isra'ila mai juna biyu a sa mata kulawa, idan ta haifi ɗa namiji a kashi, in ta haifi ya mace sai a bashi. Sai ce ba sai idan an haife shi ba ma ballantana ya raba ni da mulki. Sai Allah ya tsara wannan ɗan a gidansa ma zai tashi. Da yake tsarin na Allah ne ba na ɗan adam ba. To wancan shine na farko. Wannan kuma bayan Annabi Musa ya zama annabi, gashi har ya kira shi zuwa ga addinin Allah, to a nan sai ya ce me? A karkashe ‘ya'yansu maza abin matan.
Ibn Kasir ya ce wancan na farko domin kada a haifi Annabi Musa ya yi, don kuma ya wulaƙanta Banu Isra'ila. Wannan na biyun kuwa ya yi ne don ya wulaƙanta Bani Isra'ila kuma ya sanya su dinga ƙyamar Annabi Musa, domin idan ana karkashe musu ‘'ya'yaye dalilin imaninsu da Annabi Musa, sai su dinga ganin kenan bai zo musu da alheri ba, sai su canfa shi. Shi za ce a karkashe ‘'ya'yansu maza, a bar me? A bar ‘'ya'yansu mata. Ina fatan gane, shi ne abinda mutanensa suke faɗa masa, ya zartar da hukunci. Allah ce wa qala al mala'u min qaumi fir'aun, jama'a cikin mutanen Fir'auna suka ce da Fir'auna, atazaru Musa, yanzu zaka ƙyale Annabi Musa wa qaumuhu da mutanensa, li yufsidu fil ardi, su dinga barna ban ƙasa, wa yadharaka wa alihataka, kuma su yi watsi da kai da allolinka, su daina bautata musu. Qala, sai Fir'auna ya ce sanuqattilu abna'ahum, za mu karkashe musu ‘ya'ya maza, wa nastahyi nisa'ahum, mu ƙyale musu ‘ya'ya mata. Ma'ana wannan shine dalili domin ya ƙara wulaƙanta Bani Isra'ila, sannan kuma ya sanya su su ƙyamaci Annabi Musa alaihi salam, tun daga shi zuwansa ya jawo musu bala'i, ana karkashe su. Kaga sai su ce udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, kamar da wasu suka faɗa cikin Banu Isra'il, suka ce an cutar da mu, an karkashe mana 'ya'ya, qabla an ta'tiyana, kamun ka zo mana, wa min ba'di ma ji'tana, yanzu ma ko bayan ka dawo da mu ka zo kuma gashi nan ma ana ta kashe. Sai ce asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kaifa ta'malu. Yace tabbas Ubangiji na, ma'ana zai tabbatar da ku ban ƙasa, zai halaka maƙiyanku, ya ƙyale ku a ban ƙasa ya ga me za ku. To wannan shine wannan kisa ɗin. Suka ce ma'ana wato Fir'auna ya ce uqtulu, ku karkashe, abna alladhina amanu ma'ahu, ‘ya'yan waɗanda suka yi imani tare da shi, wastahyaw nisa'ahu, ku ƙyale ‘ya'yansu mata da rai. Wa ma kaidul kafirina illa fi dalal. Allah ce kaidin kafire ba a bakin komai yake ba face yana cikin bata. Wa qala fir'aun, Fir'aun kuma yana cewa da mutanensa, zaruni, ku rabu da ni, aqtulu Musa, in kashe Annabi Musa din, wal yaɗu rabba, ya je ya kira ubangijin nasa ya kare shi. Ka duba irin wannan dagawa, ku ƙyale ni in kashe shi, ya kira ubangijin nasa ya kare shi. Fir'auna ya faɗi wannan ne, wasu malamai suka ce saboda mutane suna ta me riƙe shi don a ci gaba da riƙe shi ɗin. Kamar mutum ne yana ƙoƙarin sai wani abu ana rirriƙe sai ga yana daddagewa, idan aka sake shi kaga mai sai ga ya fasa. To shi ma Fir'auna yana daddagewa ne cewa zai kashe Annabi Musa, su kuma mutane suna ba shi haƙuri, shi za su yake faɗin wannan magana. Wasu suka ce zahirin ayat tana nuna shi Annabi Musa ya san, a shi Fir'aunu ya san Annabi Musa akan gaskiya yake, amma idan bai yi haka ba, ba zai ɗau hankalin wasu ba wanda yake so ya bata. Shi za sai dinga cewa ku rabu da ni, kar ku hana ni, ku ƙyale ni in kashe Musa ɗin, wal yaɗu rabba, ya kira ubangijinsa. Sai ce inni, ni tabbas ina da tabbacin akhafu an yubaddila dinakum, ina jin tsoron kada ya musanya muku addini ne, ku daina bautata ku koma kuna bautar wani abu shi kadai, sai ku bi shi. Aw an yuzhira fil ardi fasad, ko kuma ina tsoron kada ya yaɗa barna ban ƙasa. Wai mai kira zuwa ga addinin Allah shine mai yaɗa barna, Mai kira zuwa ga shedanci shine mai kan hanya ta daidai, saboda ƙin gaskiya. Wannan yana nuna Fir'aunu ya kai ƙoƙoluwa wurin girman kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mai Allah ya ce?
وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب.
Wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce da mutanensa bayan ya ji irin wannan magana da Fir'aunu ya yi, sai ya neme su ya ce da su, ku sani, inni uztu bi rabbi, ni na nemi kariya da tsari da Ubangiji na, wa rabbikum, kuma Ubangijinku, ya tsare ni ya kare ni daga min kulli mutakabbir, daga dukkan wani mai girman kai, la yu'minu bi yawmil hisab, da bai yi imani da ranar hisabi ba. Allah ya mun tsari da shi. Kaga bai ce ina neman tsari da Fir'auna ba, balle Fir'auna ya ce an wulaƙanta shi. A ce ai ina neman tsari daga sharrin dukkan wani mutum mai girman kai wanda bai imani da ranar hisabi ba. Kaga Fir'auna ya shiga ciki, shine lamba ɗaya wanda zai fara shiga ciki. Sai ya faɗi siffar, bai faɗi mai sunan ba. Ma'ana yana nufin Allah ya yi mun katangar ƙarfe da ta Fir'auna, saboda bai yi imani da ranar da za a tashi mai alƙiyama ba. Ina fata an gane. Ma'ana kenan an nemi tsari daga sharrinsa saboda zai iya halaka ɗan adam ta hanyar ya karkatar da shi gabarin hanyar Allah. Shine a wani wurin Allah yake ba mu labari, Annabi Musa yake cewa inni ustu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun, ina neman tsarin Ubangiji na Ubangijinku, kar ka kuskura ko kar ku kuskura ku jefe ni da wani mummunan zance. Ya tabbata cikin hadisin Bukhari daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idan khafa qauman, manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance idan ya ji tsoron wasu mutane, yana gudun kada sharrin su ya kawo gare shi, sai ya addu'a. Kala, sai ya ce, Allahumma, ya Allah madaukakin sarki, inna naj'aluka fi nuhurihim, Allah muna sanya ka a cikin zukatan waɗannan kafirai, mana ka birgita su. Wa na'udhu bika min shururihim, Allah kuma muna neman tsarin ka daga sharrinsu. Wannan hadisi Imamu Abu Dawud ya fitar da shi, ma'ana cikin sunan ɗinsa. Ma'ana kenan annabi yana neman tsarin Allah daga sharrin maƙiya, maƙiya addinin Allah. Kamar yadda Annabi Musa a nan ya nemi Allah ya tsare shi daga sharrin ma'ana Fir'auna. Kenan ba laifi ka nemi tsarin Allah daga sharrin dukkan mai sharri. Allah ka tsare mu baki ɗaya. Na'am.
وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله، أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم، وإن يك كاذبا فعليه كذبه، وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم، إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب.
Wa qala rajulun mu'minun, Allah ce wani mutum mai imani, wani mutum mai imani, mutumin kirki, min ali fir'aun, daga cikin jama'ar Fir'auna, yaktumu imanahu, wannan mutumin yana ɓoye imaninsa. A fadar Fir'auna yake amma yana ɓoye imaninsa. Da yawa inda za a ce da kai fadar Fir'auna In ba dan Qur'ani ne ya faɗa ba, akwai mai imani cewa za ka yi ba zai yi ba. Me yasa? Duba da waye Fir'auna, ka san wane ne shi. Amma da yake Allah shine mai shiryar da wanda ya ga dama, ga wani mutum ɗaya mai imani a fadar ta Fir'auna. Allah gashi ya ware shi bayani a kansa. Ya ce wani mutum mai imani cikin jama'ar Fir'auna yaktumu imanahu, yana ɓoye imaninsa. Sai ya ce da su Fir'auna lokacin da ya ji suna ƙulla kaidin ya za a yi su kashe, ma'ana su kashe Annabi Musa alaihi salam, sai ya ce da su a taqtuluna rajulan, yanzu kuwa kashe wani mutum wanda bai muku laifin komai ba, sai dan kawai an ya ƙula rabbi Allah, sai dan ya ce Ubangiji na ne Allah. Wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, kuma gashi ya zo muku da hujjoji daga Ubangiji da suke tabbatar da cewa shi annabin Allah ne, amma haka kawai sai ku kashe shi. Ma'ana yana nusar da mutane cewa bai kamata ba dan ya ce ya yi imani da Allah, ya yi kira zuwa ga abautatawa Allah shi kadai, bai kamata a nemi a kashe shi. Shi za ce wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum, bayan kuma gashi ya zo muku da hujjoji daga Ubangiji naku wanda ke tabbatar da cewa Allah shi kadai ne kuma shi manzo ne. Sai yake cewa wa in yaku kadiban fa alaihi kadhib, ko rabu da shi, idan ma ƙarya yake yi sakamakon ƙaryar na wuyansa, Allah ne zai kama shi da laifi. Wa in yaku sadiqan, idan kuma gaskiya ya faɗa muku fa yusibkum ba'du alladhi ya'idukum, wani sashi na abin da ya muku alkawari zai same ku na azaba, zai fa iya samu. Ma'ana yana nusar da su su ƙyale Annabi Musa, kar su matsa masa, idan suka matsa masa to Allah ta'ala ma zai matsa musu. Inna Allah la yahdi man huwa musrifun, ya ce Allah baya shiryar da duk wani mabarnaci kazzabun mai tsananin ƙarya, Allah ba zai taɓa shiryar da shi ba. Ya ci gaba da wa'azi ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, lakumul mulkul yawma, mulki.
يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله إن جاءنا. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد.
Fir'auna ya ci gaba da cewa, wannan bawan Allah ka ya ci gaba da cewa ya qaumi, ya ku mutane na, lakumul mulkul yawma, a yau dai kun ga ku ne masu mulki, zahirina fil ardi, ku ne masu rinjaye ban ƙasa. To ina ku ina jayayya da shi, shi ba shine mai rinjaye ban ƙasa ba, ku ne kuke da rinjaye a ƙasar Misira. Faman yansuruna min ba'sillah, to waye ya isa ya kare mu ya taimake mu daga azabar Allah in ja'ana, idan azabar Allah ta zo mana saboda kangarewa, mana ba mu kare mu. Saboda ka ya kamata mu kiyaye matsayin da muke da shi. Qala fir'aun, sai fir'aun ya ce da mutanensa, ma urikum illa ma ara, ba abin da zan nusashe ku da shi sai abin da ni ma nake gani a kankin kaina, shine me kawai a nemi Annabi Musa na a kashe shi. Wa ma ahdikum, kuma ba komai nake shiryar da ku ba illa sabilar rashad, sai hanya wadda take ta shiriya, ita ce zan shiryar da ku ita. Ma'ana duk wannan wa'azin da mu'minu ali fir'auna yayi, shi a wurin fir'auna ba komai ba ne, a'a shine akan daidai, har ma Yana nuna ma mabiyansa cewa abin da ya faɗa musu shine daidai, ita ce shari'a. To wannan abin da mu'minu fir'aunu yayi, mu'minu ali fir'auna yayi, za mu ga ya tabbata kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma sayyidina Abubakar yayi haka. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Urwa dan Zubair yana cewa qultu li Abdullahi ibn Amr ibn al-As, nace ma Abdullahi dan Amr dan As, akhbirni bi ashaddi ma sana'ahu al-mushrikuna bi rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Sai nace masa ba ni labarin mafi muni, mafi tsananin abin da kafiran Qurayshawa suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai Abdullahi dan Amr ya ce bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi fina'il Ka'aba, wata rana manzo Allah yana filin Ka'aba, idh aqbala Uqbatu ibn Abi Mu'ayt, sai ga kafiri Uqba dan Abi Mu'ayt ya taho, fa akhadha bi mankibihi, ya jawo kafada Annabi, manzo Allah na sallah, walawwa unqahu walawwa thawbahu fi unqihi, ya nannaɗe tufafin manzon Allah a wuyansa, ya shaƙe masa wuya, fa khanaqahu bihi khanaqan shadidan, ya shaƙe Annabi da wannan shaƙewa mai tsananin gaske, kamar mai rayuwar manzala za ta fita. Aka rasa wanda zai hana, sai ga sayyidina Abubakar. Shine sayyidina Abubakar ya taho a guje, fa aqbala Abubakarin fa akhadha bi mankibihi wa dafa'a an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abubakar yana gani ya zo ya kamo gadon bayan Uqba ibn Abi Mu'ayt ya hankade shi, sannan ya ce da su, ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Yanzu ku ne za ku kashe mutum bayan ya ce ubangijinsa shine Allah, kuma ya zo muku da hujjoji daga Ubangiji, sakamakonsa shine ku kashe shi. Sai ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin da babu wanda ya isa ya kare Annabi, saboda lokacin farkon musulunci ne, kafiran Qurayshawa suna da ƙarfin gaske, ibadan ma a ɓoye ake yin ta. Amma sai na Bakar ya zo ya yi ta maza ya kare mi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ke nuna nan ma sai na Bakar ya yi daidai da mu'minu ali fir'aun kenan, domin wancan ya hana a kashe Annabi Musa, shi ma ya hana a kashe manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata an gani. Shi sanya yake cewa ku sani, wato Allah baya taɓa shiryar da wanda ya zamo maɓannaci mai ƙarya. Ya qaumi lakumul mulkul yawma, ya ce ya ku mutane, yau kuke da mulki a ban ƙasa, fil ardi, a ƙasar Misra, wa man yansuruni min ba'sillahi in ja'ana, waye isa ya kare mu daga azabar Allah in ta zo mana? Qala fir'aunu, sai fir'aunu ya ce ma urikum illa ma ara, ba komai nake nuna muku ba sai abin da ni ma nake gani shine daidai. Wa ma ahdikum illa sabilar rashad, ba komai nake shiryar da ku ba face tafarki ma'ana na shari'a. Wai tafarki na shari'a fir'aunu yake shiryar da mutane, wannan shine tafarkin shari'a. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم، وما الله يريد ظلما للعباد.
Wa qala alladhi amana, wannan bawan Allah da yayi imani a fadar Fir'auna ya ci gaba da cewa ya qaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum, ni fa ina jin muku tsoron misla yawmil Ahzab, kwatankwacin ranar dandazo na jama'a wanda suka taru runduna bayan runduna don su ga bayan manzanninsu, amma Allah ta'ala ya ga bayansu.
Al'ummar su masu imani suka ga bayansu, waɗannan manzannin ba su gani ba. Mana ba a ga bayan manzannin Allah ba. Kenan ba a yi nasara kan manzannin Allah ko kuma mabiyansu ba. Aka yi nasara kan su waɗannan kafirai da suke neman su ga wato bayan manzannin Allah. Shi zai ce ina tunatan muku da kwatankwacin irin wannan yini na gungun kafirai waɗanda suke neman ganin bayan manzanni. Za ga mutane da yawa ko annaba da yawa sun haɗu da irin wannan. Annabi Nuhu, mutanensa sun yi dandazo sun ƙaryata shi, Allah ya halaka su. Adawa, mutanen annabi Hud, su ma suna tunanin suna da ƙarfi, Allah ya turo iska da tafi su ƙarfi ta yi rugu-rugu da su. Samudawa su ma hacca suka yi, wato ai la'antar Annabi Salihu gumakansu suka yi, shi yasa ma yake abin da yake yi, tsinuwa ce a kansa. Ƙarshe su ma Allah ya halaka su da me? Da tsawa. Mutanen Madiyan sun kangare ma Allah, Allah ya turo musu da hadiri, aka sa tsananin zafin rana ko ina, sai ƙarƙashin hadirin nan da yake da inuwa da sanyi suka je suka tattara a gurin, Allah ya zubo ruwan bala'i ya halaka su. Fakazzabu fa akhadhatuhum azabu yawm dhilla, ma'ana ranar wannan girgije din aka azabtar da su gaba ɗaya. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma kafirai sun yi ganganku a ranar Ahzab, sun taru a Madina suna nema su ga bayan manzon Allah da sauran mu'minai. Manzon Allah ya shirya ya fita, aka ba da shawara ka a fita, suna da yawan da ba za a iya tunkarar su ba. Sai manzon Allah ya ce to a tsaya a cikin Madina a gina wannan gwalalo din ta ɓangaren da yake wato babu duwatsu, sauran ɓangarorin duwatsun Madina guda uku kuma a basu. Sai aka haƙa rami suka kasa tsallakowa. Aka kwana uku ana haƙawa ba mai ci ba mai sha. Bayan sun taru sun yi dandazo a bakin rami, ga su ba za su tsallako ba, ɗaya ɓarin kuma ga manzon Allah da sahabbai. Ƙarshe mai Allah ya yi, sai Allah ya turo iska ta tarwatsa su. Iska ce ta tarwatsa su, domin ta zo duk ƙarfin tantin da suka ɗaure suka kafa sai ta wujijjige shi, ta tattara shi, ta jifa da shi. In suka ajiye wannan ta jifa da shi, ta watsar da shi. Abu Sufyan ya ce kai, wannan iskar ba ta lafiya ba ce, kowa ya kwana kan abin raƙuminsa, ni ma ina kan raƙumina. Ma'ana suka tattara ina su ina suka gudu. Shi za Allah ya ce ya wallazina amanu zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Muka tura musu wata irin iska da rundunar da ba ku santa ba, ba ku iya ganin ta ba. Allah ya tarwatsa su. Wannan shine ma'ana ya ku mutane na, inji mu'minu ali fir'aun yake gaya musu. Ma'ana ku ji tsoron Allah, ina jin muku tsoron in kuka kafe sai kun ga bayan wannan bawan Allah mai kira zuwa ga addini, ina jin muku tsoron azaba kwatankwaci irin ta azabar ranar dandazo ta tarin jama'a, domin wannan Allah zai iya halaka ku. Sai ce misla dabi qaumi nuh, kaman irin al'adar mutanen annabi Nuhu abinda suka yi, wa adin da adawa, wa samud da samudawa, wallazina min ba'dihim, da ma waɗanda suka biyo bayan su har zuwa ga al'ummar mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wama Allahu yuridu zulman lil ibad, Allah bai nufin zalunci ga bayi. Idan kaga Allah ya kama bawa to zalunta kansa yayi, ya ƙi ban Allah ta'ala, amma Allah baya zalunci. Na'am.
ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
Wa ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, inni Lallai tabbas ni akhafu alaikum, ina jin muku tsoron yawmat tanad, ranar kira, ita ce ranar alkiyama. An kira ta yawmut tanad ne saboda ranar za a yawaita kiran 'yan aljanna zuwa ga aljanna, a yawaita kiran 'yan wuta zuwa ga wuta. Shi za aka kira ta yawmut tanad, ranar wato kira. To ina jin muku tsoron azabar wannan ranar da tashin hankalin wannan rana. Wace rana ce wannan? Yace yawma tuwalluna, ranar da za ku juya baya, mudbirina, kuna masu shirin juyawa daga barin gurin hisabi, a juyar da ku zuwa ga wutar jahannama. Ba wai ku juya ku gudu ba, ba wanda isa gudu a ranar. Malakum min Allah min asim, kuma zai zamo ba ku da wani mai kare ku daga Allah ta'ala, ba wani mai taimaka muku. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya batar da shi ga barin hanya, fama lahu min had, ba ya da wanda zai shiryar da shi zuwa ga tarbar Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Walaqad ja'akum Yusufu min qablu, Allah ce hakika Annabi Yusuf ya zo muku tun gabanin wato Annabi Musa. Ma'ana can baya Annabi Yusuf ya zo muku min qablu, tun gabanin zuwan Annabi Musa, ya zo muku bil bayyinati, da mu'jizozi masu ban mamaki. Fama ziltum fi shakkin, amma ku ɗin nan ne ba ku gushe ba, kuna cikin kokonto da shakka mimma ja'akum bihi, akan irin abin da ya zo muku da shi. Hatta idza halaka, yayin da ya koma zuwa ga Allah, qultum, sai kuke cewa lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula, ko kuma kuna cewa bayansa Allah ba zai aiko wani manzo ba. Kuma gashi an aiko wasu manzannin ma da yawa bayansa. Wannan ya nuna ƙarya kuke yi kenan, ma'ana na cewa ba za a aiko wani manzo bayan Yusuf ba, domin ba ku yi imani da shi kansa Annabi Yusuf ɗin ba. Kazalika, Allah ce kamar yadda muka ɓatar da ku, haka nan ne yudhillu Allah, Allah ke ɓatar da man huwa musrifun, wanda ya kasance maɓarnaci ta hanyar shirka, murtab, mai kokwanto dangane da hujjoji da muka gabatar daga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Alladhina yujadiluna fi ayatillah, Allah ya ce waɗanda suke jayayya dangane da ayoyin Allah, su ne mu'ujizozi da Allah ya sa manzo ya zo da su, bi ghairi sultanin, ba tare da wata hujja a tahum da ta zo musu ba. Dama ai babu wata hujja da za ta zo musu akan cewa wato mu'ujizozin manzanni ba haka ba ne, babu wata hujja. Allah ya ce kabura maqatan inda Allah. Allah ya ce wannan jayayyar tasu da musunsu ya girmama wurin zama abin kyama, abin ƙi a wurin Allah ta'ala, wa inda alladhina amanu, kuma abin kyama, abin ƙi a wurin waɗanda suka yi imani. Allah ta'ala ya ce kazalika, kamar yadda muka ɓatar da waɗancan masu ƙin Allah da manzanninsa, haka nan ne ya Allah, Allah yake liƙe zukata Bidalali, ta hanyar bata, ya liƙe zukatan ala kulli kalbi mutakabbir, ya liƙe zuciya ta dukkan wani mai girman kai, jabbarin, mai nuna isa ga bayan Allah da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya liƙe zuciyarsa, alheri ba za ta shiga ba, daga nan zai halaka. Allah ya kiyashe mu. To lokaci yayi? Ban kwana nan. Allahu a'lam. To.
Wannan yake cewa assalamu alaikum warahmatullah. Yace malam, sakamakon rashin lafiya da nake fama da ita, ciyarwa nake yi a wannan wata. Malam, idan na samu lafiya nan gaba zan iya rama azumi ne ko kuwa?
Idan har rashin lafiyar ta kai munzilin ba ka da lafiyar da za ka iya azumi ne kwata-kwata, kuma ciwon ba a tunanin warkewarsa kusa, to ciyarwa za ka yi. Idan kuma ka ciyar, ko da gaba can ka samu lafiya za ka iya azumi, sai dai ka ci gaba da yin azumi na gaba. Amma wannan da ka ciyar ya wadatar, ya isan maka, babu wani abu da za ka yi. Wallahu a'lam. Kenan. To taimako da aka samu na tallafin marayu jiya, akwai Alhaji Ahmad Muhammad Alhassan ko Ahas Alhassan kai Ahsan ko Ahsan, to Ahsan na larabci kenan, ya ba da kuɗi naira 30,000. Sannan akwai wajen tafsiri je an samu naira 4,800. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a mizani. Allah ya ɗauka musulunci da musulmi, Allah ya kaskantar da kafirci da kafirai. Marasa lafiya na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Akwai ɗan uwa shugaban majalisi a Alhaji Salisu ya haya, yanzu ake gaya min yana da mara lafiya, yana da ɗa bai da lafiya, sa shi cikin addu'a, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya sa ya zame masa kafara da sauran marasa lafiyar mu. Haka nan sakatare na wannan masallaci a Profesa Ayuba, shi ma an ce baya jin daɗi, a sa shi cikin addu'a, Allah ya ba shi lafiya, ya tashi kafaɗinsa, ya sa ya zame masa kafara baki ɗaya. Magabatan mu Allah ka ji kansu da rahma. Ɗazu nake samun labarin a wani hatsaniya mara daɗi ta faru a garin Kura. A 'yan agaji sun je taho da malamin da yake tafsiri, ba an samu wasu ɓata gari sun far musu, har ma an kashe ɗan agaji guda ɗaya, domin an soka masa wani abu a ƙirji, kuma an kai shi asibiti ya cika. A sa shi cikin addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahma, ya yafe masa, ya karɓi shahadarsa, ya sanya shi cikin maɗaukakan bayansa. Su kuma waɗanda suka yi abin, an sanar da ni cewa an kama su, za a kuma miƙo su ga hukuma ta hukunta su. Allah ya sa ya adalci wurin wannan hukunci ɗin. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allah ya karɓa mana ibadunmu a wannan wata, ya sanya mu cikin yantattun bayi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne. Kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya, yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita.
An kammala aikin gyaran ta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita miliyan 4.900 na man fetur da kuma man dizal lita miliyan 2.900, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita miliyan 1.900 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.